Misbah, Episode 55, Episode na 55. Tuni Bahijja ta runtse ido tana tuno kalaman mayaudari maci amana, inda yake cewa, "Bahijja ta, na yi miki alkawarin fata jikina ba za ta taɓa guga ta wata mace ba sai matata Bahijja. Zuciyata ba za ta taɓa shauƙi da sha'awa ko muradin son wata ‘ya mace ba sai ke kaɗai. Idona ba zai iya kallon wata mace da sunan so ba, hakan nan zuciyata cike take da so da ƙaunaki, ba sauran wani fili da zan iya ba wa ‘ya mace." Wani gululun baƙin ciki da ɓacin rai ta ji ya tokari zuciyarta. Me yasa ka yi min ƙarya, ka yaudare ni? Tun farko da ka faɗa min gaskiya da na kwana da shirin wannan, amma ka yi min ƙarya da daɗin baki don kawai ka yaudare ni in aure ka? Murya Dini ta dawo da ita daga tunanin da ta faɗa, ya ce, "Bahijja, ke muke sauraro, ke ce babba, ke za ki yanke hukunci ba Farida ba." Ta yi murmushi ta kalle su duka. A duk lokacin da ta yi irin wannan murmushin yakan ɗaga masa hankali, saboda ya san za ta kwatsa tsiya kenan. Ta kalle su duka ta ce, "In dai ni ce mai yanke hukunci kuma za ku amince da duk hukuncin da na yanke, to ku saurari nawa ra'ayin da hukunci na. Ni dai a matsayina na babba wadda kuka bani damar na yanke hukunci, to hukuncin da na yanke shine cewa ni Bahijja a cikin hankalina, kuma ba wanda yi min dole sai don ra'ayin kaina da kuma jin daɗi da kwanciyar hankalina da gamsuwata, na yafe wa Farida dukkan kwanakina, na yafe mata kai har abada, na yi maka alkawarin kame kaina da sha'awata, zan tsare maka amana aurenka da mutuncinka, hakan nan zan ci gaba da yi maka biyayya aure, insha Allahu ba zan gaza ba. Sannan magana ta ƙarshe, ina so ka gaya wa matarka ni ban iya tashin hankali da hatsaniya ba. Idan za ta zo wurina mu yi gaisuwa arziki to bismillah, idan kuma faɗa ne da baƙar magana da hatsaniya zai dinga kawo ta, to ta yi zamanta a ɓangarenta. Ina nawa tana nata, kowa ya harkarsa. Inuwa aure ta haɗa mu, don haka za mu yi ibada aure insha Allah. Tana gama faɗin haka ba ta ɓata lokaci ba ta miƙe ta fice. Wani irin gululun baƙin ciki Dini ya ji ya tokare masa ƙirji. Wai tsanar da Bahijja ta yi masa har ta kai ta sallama ni gaba ɗaya? Wato ba ni da amfani gaba ɗaya a gare ta kenan? Shi kenan, mu je zuwa, tunda haka ta zaɓa ni mai iya zama da ita haka ne. Idan ba ta da abin da za ta yi ni ma ba abin da zan yi da ita. A fusace ya tashi ya bar falon. Farida kuwa duk daɗi ya kashe ta, Dini ya zama mallakinta ita ɗaya. Bahijja dai suna ce kishiya, hakan nan Dini ba shi da zaɓin da ya wuce ni, don ko ni ce nan uwar yaransa, zan cika masa gida fal da yara, wanda wannan zai taimaka min in mallake Dini, zuriyarsa da komai ma nasa. Don haka fitar da ya a fusace bai ba ta haushi ba, sai miƙewa ta yi ta bishi tana iya yi da rangwaɗa. Gashi dai ta yi kyau, amma duk haushinta sai ya kama shi, ya ji ba ta burge shi. Ita ce sila kawo rashin fahimta tsakaninsa da Bahijja, saboda ita Bahijja ta tsane shi tsanar da har takan ji ba ta ko iya kallonsa, balle a yi magana kwanciyar aure. Waccan rayuwa mai daɗi da suka yi a baya da Bahijja ta zama tarihi. To tun da Bahijja ta koma ɓangarenta ta wuce ɗaki ta haye gado ta yi ƙoƙarin ta yi kuka, amma ta gagara sai azabar zafin zuciya da ƙunar zuci tare da jin tsananin haushin Dini da ƙinsa a ranta. Maganin bacci ta sha amma kamar bata sha komai ba. Da ƙarshe ta miƙe ta ɗauko laptop ɗinta ko za ta samu rubutu ya ɗauke mata hankali, amma sai ta ƙara tsintar kanta a yanayin da ya fi na da. Duk wata soyayya ƙarya ce, duk wani alkawarin amana ƙarya ce, babu shi a duniya. Duk mayaudara ne, maci amana. Namiji ya taimaka daɗin baki da alkawarin ƙarya, Har ya rufe ma ido ka yadda da shi, sai daga bayan aure ya nuna asalin halinsa. Nan ta yi wurgi da laptop ɗin ta ce, na yi ban kwana da rubuta soyayya da ma kowane irin labari. Ina rubuta abin da na yadda da shi ne kuma na san zai iya faruwa, amma yau na waye gari na fahimci abin duk ƙaryar banza ce. Haka nan tunanin Musulmi ya faɗo mata, sai ta fashe da kuka tare da faɗin, Allah ya ji kanka gwarzo na mai gaskiya, namijin duniya. Allah ya sa aljanna ce makomaka da dukkan sauran musulmai da suka riga mu gidan gaskiya, amu. Haka ta haye gado tana ta juye-juye, da baccin ya gagara sai ta miƙe ta yi bayi ta ɗora alwala ta zo ta fara sallah. Haka ta kwana sallah da addu'o'i tare da karatun Alƙur'ani mai girma har gab da asuba, sannan da aka kira sallah ta yi bata miƙe ba har sai da ta gama askar ɗin safiya tare da karatu har rana ta fito. Sannan ta miƙe ta nufi ɓangaren su Baba Andi ta faɗa musu irin breakfast ɗin da za a yi a kai wa amarya da ango. Da farko ta sa hannu suna yi tare, amma sai ta ji bacci na fusgata saboda kwana da ta yi ido biyu. Don haka ta bar wasu Baba Andi ta koma ciki ta yi wanka ta shirya tsab irin shirin fita asibiti da ta saba, sannan ta koma kicin ɗin ta ga sun haɗa komai, sai da ta tabbatar an kai musu, sannan ta ja mota ta yi asibiti ta bi kan marasa lafiya ta duba su sama-sama, sannan ta nufi gidanta na cikin asibitin ta kulle ta haye gado tare da kunna AC, tuni bacci mai nauyin gaske awon gaba da ita. To, al'amarin Dini da Farida kuwa abubuwa sun ƙi daidaituwa. Duk iya ƙoƙarinta da jan hankalinta a kan Dini ya kwana da ita ta samu ta mallake shi su zama abu guda, abun ya gagara. Na farko gani yake ya zai fara kwanciya aure da matar yayansa, duk da baya duniya kuma addininsa bai hana masa ba, amma duk da haka abin ya gagare shi. A tun lokacin da Farida ta auri wani, soyayyata da sha'awarta suka fice masa a zuciya. Lokacin da yake son ta da muradinta bai samu ba, sai lokacin da ba shi da buƙatarta. Sannan abu na biyu, tabbas ya tabbata ya ci amanan Misba. Sai rintse ido yana tuna alkawarin da ya yi wa Misba, irin alkawarin da suka yi wa juna, wanda ita har yanzu bata karya ko ɗaya ba, har da kuwa alkawarin da ta masa na cewa duk ran da ya auri Farida ita kuma za ta bar shi har abada. Duk da ba saki suka yi ba, amma sallama shi da ta yi ɗan uwan hakan ne. Ta yafe wa Farida kwanakinta, to ba komai, tunda haka ta zaɓa, ni zan iya binta a haka. A wannan dare dai Farida ba ta samu yadda take so ba, saboda halin da Dini ya tsinci kansa ba shi da wani sauran sha'awa ko natsuwar da zai iya kwanciyar aure da ita. Duk makaman yaƙin ta ba wanda Farida ba ta yi amfani da su ba wurin janyo hankalin Dini gare ta, amma ta lura bai san ma tana yi ba, sai dai ya kalle ta ya kau da kai. Wata zuciyar kuma ta ce masa duk wannan ɗan uwanka ne aka yi wa kafin kai, to me abin burgewa a ciki? Ina ma Farida wani ta aura wanda ban sani ba, da abin ya zo min da sauƙi. Tun da na auri Farida, sauke haƙƙin aurenta ya zama min dole, haka karya alkawarin da na yi tsakanina da Misba ya tabbata. To, tsawon sati guda suka ɗauka a haka, sannan da ƙyar ya samu ya iya sauke nauyin haƙƙin Farida da ke kansa, ba don ya so ko ya ji daɗin hakan ba, rayuwa kenan, duniya juyi-juyi. Akwai wani lokaci a baya da ba shi da muradin da ya wuce ga sun zama abu ɗaya da Farida, sai ga yau ya tsinci kansa da tsanar yin haka, gaba ɗaya haushin kansa da kansa ya kama shi. Ya tashi ya fita ya bar gidan ya nufi gidan gonarsa, ya haɗa kai da gwiwa yana jin zuciyarsa na masa ƙuna. Gaskiya ne Misbata, na ci amanaki, ban san da wani ido zan kalle ki ba, duk matakin da kika ɗauka a kaina daidai ne. To al'amarin Farida kuwa abin ya taɓa ta yadda ta zaci irin zazzafar soyayya da Dini yake mata a duran da suka haɗa shimfiɗa zai gwada mata irin soyayya da yake mata, sai gashi Shamsu ma da ba auren soyayya suka yi ba ya fi nuna mata ƙauna da ririta ta a darensu na farko. Da gaske Dini ya daina sona?
Da gaske Dini ya fi son Bahijja fiye da ni? Da gaske Dini ya aure ni ne a bisa dole? Tabbas yau na ga zahiri. Tuni ta fashe da wani irin kukan baƙin ciki. Anya akwai abin da ya fi ciwo da zafi ga ya mace irin a ce mijinki baya sha'awarki? Nan ta zauna ta yi kuka har ta ji ba daɗi. A nan ta fahimci waccan soyayya da take gadara da ita ta baya ta rushe, babu ita, sai dai ta yi ƙoƙarin gina wata. Shin ta ina za ta fara? Bahijja ta riga da ta mallake shi, baya ji baya gani sai Bahijja mara asali. To na yi alkawari sai na raba ki da Dini, ko ta girma ko ta arziki, saboda muddin kina gidan nan ba zan taɓa samun Dini da hankalinsa ba. Dini kuwa nawa ne ni ɗaya, mallakina ne, ba zan bar miki shi ba.